ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا السيد أبو الحسن محمد بن الحسين بن داود العلوي قال أخبرنا أبو نصر محمد بن حمدوية بن سهل المروزي قال حدثنا محمود بن آدم المروزي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أراه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kina gani wannan abin da zai fada babu ba magana ce ta ijtihadi ba, saboda haka ko bai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, mun sani cewa wannan maganan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take, domin magana din babu majal na ijtihadi a cikinta. Qala thalathatun la yukallimuhum Allah, ce wasu mutane guda uku, la yukallimuhum Allah, Ubangiji ta'ala ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai duba zuwa gare su duban rahma ba, walahum azabun alimun, kuma azaba mai radadi ta tabbata a kan su ranar alkiyama. Rajulun halafa ala yaminin ala mali muslimin faqtata'ahu. Mutum na farko shine mutumin da ya rantsuwa, ya rantse akan wata dukiyar musulmi ya karɓe ta alhali ba tasa bace. A ce wannan na ce wannan nasa ne, sai a ce to ya rantse, ya rantse a ɗau wannan abin a bashi na musulmi. To wannan mutumi din la yukallimuhu Allahu yawmal qiyama wa la yanzuru ilaihi wa lahu azabun alim, saboda ya karɓi abin da yake ba nasa ba ta hanyar yin rantsuwa da Allah. Wa rajulun halafa ala yaminin ba'da salati al-asr, da mutumin da ya rantsuwa bayan sallar la'asar, innahu a'ta bi sil'atihi akthara mimma a'ta, cewa ya siyarwa da mutum wata hajarsa fiye da yadda ya siya, mana ya siyar masa da hajarsa kasa da yadda ya siya shi a wajen wanda ya siyo. Kamar ya ce wannan abin ₦10 na siye shi, amma na siyan maka da shi ₦8, don ya ruɗu wannan mutumin ya siyi wannan abin, sai ya rantse masa da cewa wannan na rantse maka wannan abin ni ma ₦10 na siyo shi, amma ga shi na siyan maka da shi ₦8. Ko kuma ya rantse masa da cewa wannan abin an siye shi ₦10 ma ban siyar ba. Kaga wannan zai ruɗi shi wanda aka yi wannan akan cewa wannan abin ya same shi cikin sauƙi kenan. To ba da salatul asri, bayan sallar la'asar, malamai suka ce kowane lokaci mutum ya yi wannan laifi ne, amma me yasa aka ce bayan sallar la'asar? Ya ce kharaja makharajal galibi, ya an faɗa ne saboda yawanci lokacin da masu kasuwanci suke irin wannan rantsuwa kenan, bayan la'asar lokaci an kusa tashi daga kasuwa. Saboda haka idan yana son kuɗi ko yana son ciniki, sai irin wannan rantsuwar dan ya ruɗi mutum ya sai wannan abin nasa. Wasu malaman suka ce a an ce ba da salatul asr saboda wannan lokacin rantsuwa da sabo yana da ɗimbin alhaki, saboda yawanci za ga lokaci ne mai albarka bayan sallar la'asar, da maimakon ka yi abin alkhairi ko abin arziki, sai zama mutum ya yi abin da yake na tsiya ta hanyar rantsuwa don ya ci kuɗin mutum akan kuma abin da yake na ƙarya. Shi sa aka ce ba da salatul asri. Ko kuma a ce a lokacin nan saboda 'yan kasuwa suna la'akari da cewa yawanci wanda zai zo siyan abu a lokacin wani abu ne ya koro shi, matsuwa ce ta koro shi, shi yasa ya zo neman wannan abin a wannan lokacin. Da yawanci waɗanda suke zuwa kasuwar su siyayya suna zuwa ne da safe. Wa huwa kadhib, alhali kuma ƙarya yake yi. Wa rajulun mana'a fadla ma'in, da mutumin da ya hana ragowar ruwa, ya yi amfani da shi ya wadata shi da ruwan da, sannan kuma ya hana wani ya amfani da shi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ya qul, Ubangiji ta'ala zai ce masa a wannan ranar, al yawma amna'uka fadli, ni ma yau zan hana maka falalata, abin da nake bayarwa na falala Kai ma yau ba zan baka ba. Kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadak, kama yadda ka hana falalan ko ragowa abin da ba ma hannunka ba, kai da kanka kai wannan ruwan ba, don Allah ta'ala shine yayi ruwa din. To wannan zai nuna cewa la yukallimuhumullah, Allah ta'ala ba zai musu magana mai daɗi ba, amma Allah zai musu magana ba. Gashi ya ce masa ni ma yau zan hana ka, kaga ya masa magana, amma ana nufin ba zai masa wata magana da zai ji daɗin ta ba, ba zai masa magana da za ta nuna zai masa rahama ba. Haka nan ma Ubangiji ta'ala ba zai kalla yanzuru ilaihim, a Ubangiji ta'ala kallon sa ba irin namu ba ne ba. So da ba za a ce ya kallo wani wuri bai kallo wani wuri ba. Abin da ake nufi la yanzuru ilaihim nazarat rahmatin, ba zai dube su ba duban rahama. Ai ko muna cewa ce kai min duban tausayi, kai mana duban rahama, ana nufin ka kalle mu da rahama, ka sako mana rahama. To kenan Allah zai musu magana, amma ba magana da za ta faranta musu ko su ji daɗin ta ba. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن عبد الله بن محمد عن سفيان، وجعل اليمين بعد العصر في اقتطاع المال. Ya sanya cewa wannan rantsuwar da ake magana wadda aka yi ta bayan la'asar ce don a kwaci ko a yi wa wani dabara a ci dukiyarsa. Faƙala wa rajulun halafa ala yaminin kadhiba ba'da al'asr, ya ce da mutumin da ya rantsuwa ta ƙarya bayan la'asar, liyaqtata biha mala rajulin muslimi, dan ya gutsiri ko ya kwaci ko ya wabci wata dukiya ta musulmi. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو الطيب سهل بن محمد بن سليمان قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأموي قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم قال أخبرنا أنس بن عياض عن هشام بن عروة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي يا بعد لاباري cewa uzzibat imra'atun fi hirratin, an azabtar da wata mata sakamakon wata mage. Ce wannan matar musulma ce ko ba musulma ba? Imam al-Qurtubi da al-Qadi Iyad su suna ganin cewa matar ma ba musulma ba ce ba, kafira ce. To me yasa aka ce kuma uzzibat? Suka ce za a ƙara mata azaba akan kafircinta. Ta kafira ce daman za a yi mata azaba, to amma kuma za a ƙara mata, shi sa ce uzzibat, wata azaba kuma ta musamman saboda wannan laifin da ta yi. Amma Imam Nawawi ya ce a'a, wannan matan da ake ba da labarin ta musulma ce, musulma ce, kuma zahirin hadisin yana nufin za ta shiga wuta ko za a yi mata azaban nan saboda abin da ta yi na wannan azabtar da magen da ta yi, ta hana ta abinci, ta hana ta kuma ta je ta nemi abincin da kanta har magen ta mutu. Amsakatha hatta matat min al-ju', ta tsare magen nan bata bata abinci ba, bata kuma batta ta je ta nemi abincin da kanta ba har yunwa ta kashe ta. Falam takun tut'imuha, bata ciyar da ita ba, wala tursiluha fata'kula min khashashil ardi, bata kuma batta ta je ta ci daga cikin kwarin da Allah ya sanya a cikin ƙasa ba, yadda za ta yi zuwa ta nemi abincinta da kanta. Ta tare ta, ta tsare ta, bata bata abinci ba, bata kuma batta ta je ta nemi abincin da za ta ci ba. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من طرق عن أبي هريرة وابن عمر. وخشاش الأرض، abin da ake nufi da خشاش الأرض shine huwa hawamuha, su ne kwarin da suke cikin kasa, bi fathil kha'i, a ce khashash bi fathil kha, wal khishashu bil kasri, in an ce khishash kuma bil khasr, sun yi kama kenan, amma wannan khashash ne, wannan khishash. Al'ud alladhi yuj'al fi anfi al-ba'ir shine wannan dan sandan da ake sa sokawa a cikin hancin raƙumi, wanda da shi ake daura zararragaman da ake ko kamar linzami da ake wa doki, wanda ake sa masa wannan karfa akan harshen sa a dauro a ja ya tsaya, ko to shi kuma raƙumi a hancinsa ake sa, kamar yadda ake wa shanu asirka. Al'udu alladhi yuj'alu fi anfi al-ba'ir ma kana minhu fi al-'azm, in an aka soka shi a jikin kashi, wal 'iran Amma akwai wanda kuma ake ce masa iran, ma kana fil lam, idan a jikin tsokar raƙuma aka saka. Wal burra fil minkhar, abin da kuma aka dora shi akan zozan hancinsa, da shi kuma ana ce masa burra. Wa yuqalu al burra hilqatun min sufrin tuj'alu fi anfil ba'i, ce wani zare ne da ake daura a saka a hancin raƙumi. Fa in kana min sha'rin fa huwa khizam, idan saka shi aka da gashi to sai a ce masa khizam. Duk dai wannan khishash da sauran waɗannan abu ne da ake yin amfani da su wurin yi wa raƙumi asirka ko yi masa linzami ko ragama.
Algafata malam. Magana ta kan ƙarya. Rantsuwa wanda ya rubuta mutane labari yake so su yarda da labarin da ya zo musu da shi, ya haɗa da ƙarya har ya rantse musu a ciki don su gamsu da abin da ya zo musu da shi. Ƙaryar ya take a ciki ta bayan su da asali?
A to yanzu dai wannan an yi maƙarya dai umuman kaga haramun ci. Iyyakum, annabi sallallahu alaihi ce iyyakum wal kadhibi fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an nari wa ma yazalu ar-rajulu yakdhibu hatta wa yataharra al kadhiba hatta yuktabu inda Allah kadhaban. Saboda bi umumi ƙaryin ƙarya haramun. To tana zama hawa hawa, ya danganta. Akwai ƙaryar da in aka yi cutar wata bata kai ta wata ba. Akwai wanda in yayi ƙarya ba wata cutarwa da za ta biyo baya ga wani, ƙaryan kawai yayi shine yanzu ya cuci kansa. Akwai ƙaryar da za a yi a cutar da wani, to kaga wannan ita tafi waccan ta farko. Shi sa ƙaryar da aka yi aka ci haƙƙin wani tafi ƙaryar da aka yi ba cin haƙƙin kowa ce. Babu fadli sadaqati sahih shahih, babin da yake magana akan sadakar wanda zai bayar a lokacin da yake lafiya lau, yana son dukiyarsa, yana son dukiyarsa, yana son tara, yana so shi ma ya ji alkalman dukiyarsa sun daga, amma kuma a haka ya ɗauka ya ɗauki sadaka ya bayar. To wannan sadakan tana da falala fiye da sauran sadakoki da mutum zai. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. يا ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar da abin da Allah ta'ala ya arzuta ku da shi, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi, in ji Allah ta'ala, min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wata rana ta zo, ranan nan la bai'un, babu siye ba siyarwa ba ciniki fihi a wannan ranan, wala khullatun, ba abokantaka da wani aboki zai kawo maka ɗauki ko ya kawo maka taimako, wala shafa'a, ba wanda ya isa ya cece ka illa bi iznihi, sai dai Allah ta'ala ya ba da izini a cece ka. Kenan shi ceto a wajen Allah yake, saboda ba wanda ko waɗanda za su ceto ya tabbata mutane annaba za su ceto, managartan bayi makusanta Allah ma za a ba su daman su ceto, amma kowa da zai yi sai Allah ya ba shi izini. Saboda kai Allah ta'ala ne zai ba da daman ceton sai a cece ka. Wa qala ta'ala wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ta'ala ce ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, sai ce ya Ubangiji ina ma dai a ɗan tsahirta min zuwa ko ɗan lokaci kaɗan ne, fa asaddaqa, ba da sadaka. Malamai suka ce wannan yana nuna girman sadaka, dan ce bai ce fa usalli wa asumu wa ahujja ba, a ba da dama ne yi sallah ne azumi ne kaza, cewa da za a ba shi dama a ɗan tsahirta masa da sadaka zai ɗauka ya bayar, saboda abin da ya gani na girman sadaka da ladan sadaka da amfaninta da za ta yi masa a ranar alkiyama da tun daga ma mutuwansa. To sai ya ce da ma an ɗan tsahirta masa, in za a ba shi dama ya koma, abin da zai maza je yi shine ya ba da sadaka. Shine aka ce to da ɗaya daga cikin dalilin shi sa shine wato ita sadaka din cikin sauƙi da zai dawo, kaga sadaka za ka yi cewa je ka ɗauki kaza da kaza ka bayar sadaka. An sallah ce fa Sai an ji an yi alola, sai an yi sarki, sai an yi alola, sai ka yi akalla raka'a biyu. Kaga zai ɗau lokaci. Amma an ce maka minti 1 an baka, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi hajji ba, ba za ka yi, amma za ka yi sadaka. Saboda ka fa as-saddaqa wa akun min as-salihin, in zama cikin managarta. Wasu malaman suka ce in da ba baya cikin managarta, yanzu in koma cikin managarta. Wasu suka ce a fa as-saddaqa, ni ma na zama managarcin bawa, domin managarta ne suke yin sadaka. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sadaqatu burhanun, sadaka dalili ce ko? Shine dalili ne da yake nuna imanin bawa, cewa ya yadda Ubangiji madaukakin sarki zai maye masa gurbi da fiye da abin da ya bayar. Shi sa ya ɗauka ya bayar. In ba haka ba, kowa yana son dukiyansa, kowa yana shan wahala ya sami dukiya ya aje, amma jin cewa ai abin da na bayar din Allah zai ninninka min shi a madadi ya dawo min da shi, shi sa wannan ya sa imani sa ya ɗauka ya bayar. Da sai zama wannan sadakar da yake bayarwa alama ce da take nuna cewa yana da imani a zuciyarsa. Wani yana magana, eh? Wacce? A shi ne aka ce dalilin da yasa zai yi ita ce zai iya yi. Idan ya ce zai je sallah, ai akwai ɗaukar lokaci ko? In an baka minti 1 ba za ka yi, ya kamata ka yi tunani ka ga me za ka kan garin tunani ma minti ɗayan ya ƙare. A ce lokaci ya kai kuma sai ka koma. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa atal mala ala hubbihi, yana lissafa albir, ya ce daga cikin masu aikin bir shine wa atal mala ala hubbihi, waɗanda suka ba da dukiyarsu alhali suna son dukiya, ba ta fitaransu ba, ba su sun kai bayan ba za su more ta ba. Qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ya ce wa anta harisun shahihun, kana da kwaɗayin ala hubbihi, hubbul mal ne kenan, kana kwaɗayinta kuma kana son dukiyarka. Ta'amalul gina, kana son wadata, kowa yana son abin da yake da shi ya karu. Ta'amalul gina, kana son kari, kana son wadata. Wa takhsha al-faqr, kuma baka son raguwa, baka son abin da kake da shi ya ragu, baka son abin da kake da shi ya bar hannunka. To a irin wannan ka yakice duk wannan son dukiyar, ka yakice tsoron talauci, ka ba da sadaka. To wannan tana daga cikin manyan sadaka, shine wannan sadakar da Allah ta'ala yake faɗa wa atal mala ala hubbi. Da duk lokacin da zaka ba da sadaka, abubuwa guda biyu ne. Ubangiji ta'ala yana kiranka ka zo ka ba da sadaka, ya gaya maka, ka ji ayoyi, ka ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan falalar ba da sadaka. A gefe guda kuma shaidan yana ce maka kol yanda halin nan da ake ciki, ba ka ganin wane yanda aka ya zama da bai yi tsantseni ba, bai kula da dukiyansa, gashi na yanzu halin da yake ciki ko. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. To shi a gefe yana ta gaya maka cewa to ka bari mana, ai da ma sauran lokaci, ka bari in lokaci ya kai ƙarshen shekara, in lokaci aka yi kaza, bari to kaza i shigo maka, ai kana da abu kaza da ka shirya zai shigo ko, to ka bari in wannan abin ya shigo sai kai. Yana nan yana jira kuma yana ganin abin ya shigo, da ma abin ya shigo din sai ce maka to ai ga kaza ga kaza can, tunda dai yanzu aka fara, to ai akwai na gaba kuma. A fara gamawa da kaza, a fara gama da kaza, haka zai taya wa mutum har lokacin da zai zo kuma ya ce laula akhartani ila ajalin qaribin. Bayan wanda yake neman minti 1 na an bashi shekara nawa? An ba shi shekaru Allah ya san adadinsu, amma bai yi ba. To yaushe za a ba mutum kuma abin nan minti 1 ko minti ko shekara nawa aka ba wa mutum, in ya dawo kuma tun da shaidan ɗin yana nan, son zuciyan yana nan, to sai ya koma. Shi sa Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu an, inda ma za a mai da su ɗin sai sun koma inda suka fito, ba za su yi abin da suke abin da sai su koma su je su gaba da rowan da suke. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال أخبرنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة بن القعقاع قال حدثنا أبو زرعة قال حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajran, wace sadaka ce tafi girman lada wajen an yi ta za a sami ɗimbin lada? Qala anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqr wa ta'malu al-ghina, ta'mulu al-ghina. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka ba da sadaka kana cikin lafiyanka, kana kan ganiyarka, shahihun kana son kuɗinka, takhsha al-faqra kuma kana gudun talauci, wa ta'mulul gina kuma kana son wadata. Wala tumhil, ya ce kar ka je ka zauna ka yi ta sakaci kana sai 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 lokaci kaza, hatta idza balagatul hulqum, har sai ranar da ko lokacin da rai ya zo makoshi. Qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza, abawa ne kaza, abawa ne kaza, abawa ne kaza. Ka ji cewa yanzu lokaci ya kai mutuwa, mutum zai ya ji zai mutu. Wa qad kana li fulanin, ai duk abin da kake faɗa din dama ai ya zama na wani da wani da wani ko inda zaka tafi ai zaka bari abin da zaka bari din ya zama gado. Saboda haka ko ka faɗa ko baka, ai abu ya zama na wani na wani na wani. To kar ka bari sai wannan lokacin ka ce sannan ka ce a ba wani kaza, ba wani kaza, ba wani kaza. Amma saboda rahmar da Ubangiji ta'ala yake bawa bayinsa, ko a wannan lokacin akwai sadakar da mutum zai kuma Allah ya karɓe ta. Kaga wasiya da Allah ta'ala ya ce ya ba wa ɗan adam dama ya yi da sulusun dukiyarsa, ai wannan wato falala ce daga Ubangiji. Domin ka'ida shine in ka mutu ai dukiyar duk ba taka bace, amma sai aka baka daman sulusi cewa zaka iya kai sadaka, saboda in baka iya kayi lokacin da kake da rai ba, kullum ka fi son kana jin ɗumin kuɗinka a jikinka, to sai aka ce maka to ba damuwa, ka yi cewa ranar da baka jin ɗumin su a ka ce a ba da sadakar sulusi. Ai kaga ka'ida da baka da wannan dama. Amma rahmar Ubangiji madaukakin sarki, saboda yadda ya san ɗan adam da dukiyarsa, sai ya bashi wannan daman cewa duk da haka kana iya daman cewa kana kuɗin nan suna hannunka, kana kallon su, kana lissafa su, naka ne, ka ce to in ka mutu tunda ba lissafi, to yanzu a ba da sadaka kaza, sai kuma Allah ya karɓa saboda rahamarsa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي كامل الجحدري عن عبد الواحد. وقوله إذا بلغت الحلقوم، فدن الله تعالى ديتي إذا بلغت الحلقوم، lokacin da ta zo makoshi, yuridun nafsa, yana nufin rai ko da ba faɗa ba, wa in lam yataqaddam laha dhikrun, ko da ba ambaci ran kafin wannan lokacin ba, an batta saboda an san abin ba abin da yake zuwa makoshi lokacin nan in ba rai ba. Wa qawluhu li fulanin kaza, faɗin sa da ya ce abawa wani kaza, abawa wani kaza, kinayatun anil Musa lahu, ana nufin Musa lahu. Musa lahu shine wanda za a bawa wasiya, wanda aka yi wa wasiya. Daman wasiya tana da rukunai guda biyar. Akwai almusi, wanda zai wasiyan kenan. Sannan a samu almusa lahu, shine wanda za a yi wasiyar. Sannan a samu almusa bihi, shine abin da za a yi wasiyan da shi. Sai sannan kuma a samu almusa alai, shine wanda zai kula da wasiyar, wanda za a ce masa to in na mutu kai kaza, kaga shi ma daban ne. To na biyar kuma a siga, ya zama mutum ya faɗa ya ce ga shi kaza da kaza da kaza, sai an sami waɗannan rukunai guda biyar sannan ya zama wasiya ta tabbata. To shine siga da ai shine an yi siga an tabbatar da ita. Amma kaga ai ko a rubucen za a yi, ai tashi sai an samu duk waɗannan abubuwan da aka faɗa. Wa qawluhu qad kana li fulanin kinayatun 'anil warith, da ya ce ai abin daman ya kasance ga wani, Wannan kinaya ne da aka yi dangane da su magada. Wa fil hadithi dalilun ala anna al-musi, a cikin hadisin nan yana nuna cewa shi mai yin wasiyan mamnu'un min al-idrar fil wasiyati, an hana shi yayi abin da zai cutar da magadan a wasiyarsa. Lita'alluqi haqqil waratha bi malihi, saboda a wannan lokacin haƙƙin masu gado din yana ya ta'allaka da dukiyar. Liqaulihi, saboda faɗin Allah ta faɗin Annabi sallallahu alaihi da ya ce wa qad kana li fulanin, ai abin daman ya zama na wani, an sami wannan wasiyan ta zama ta wane kenan. Wa annahu idza adarra kana lil waratha raddu ad-darar, idan yayi wuce iyakar da Ubangiji madaukakin sarki ya shata masa, to so magadan suna da daman su soke wannan wasiyan da yayi zuwa iya inda Allah ya tsayar da shi. Mana idan ya zama yayi wasiyan da abin da ya wuce thuluthin dukiyarsa da ya bari, to wannan wasiyan ba za a, sai dai in magadan suka ce eh to cewa yayi a yi masa masallaci ko a yi gina masa rijiya, to wannan kuma rijiyan in an lissafa kuɗin za ta ci naira miliyan 1.5, abin da kuma ya bari miliyan 3 ne. Saboda haka sulusun dukiyarsa damar da yake da ita yi wasiya miliyan 1 ne, yanzu miliyan 1.5 ne kuma abin da zai yi wasiyan. Suna da damar su to yanzu a ji a sami wani abin na miliyan 1 ya yi masa, tunda iya abin da yake da shi miliyan 1 ne. Suna da dama kuma su tunda dai rijiya yake so, mun yadda duk da rijiyar za ta ci naira miliyan 1.5, sai a ƙara su, mun yadda a ƙara. Kamar yadda wasu 'ya'yan albarka, 'ya'yan marigayi Alhaji Sabo Ɗan Koli, an ce kwana ɗaya ko kwana biyu kafin ya rasu ya ce wannan masallacin ya kamata a faɗaɗa shi, zan faɗaɗa shi. Kwana ɗaya biyu sai ya yi hatsari ya rasu. To sai suka ce to ai wannan wasiyar da ya yi za mu ninninka ta. Sai suka ninninka ta, suka yi masallacin da yanzu ya gani in ya ga masallacin ma ya wuce yanda shi yanda abin nan. Allah ya musu albarka. Wa huwa ma zada ala thuluth, shine in ya ƙara a sama da thuluthi. Wa ruya na Abi Darda qala, an karbo kuma hadisi daga Abu Darda yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mathalul ladhi ya'tiqu 'inda al-maut, misalin mutumin da sai da ya ji mutuwa dab da dab, to sai ya ce ya ‘yanta wani, ya ‘yanta wani, ya ‘yanta wani a cikin bayansa, ka mathalin ladhi yuhdi idza shabi'a, kaman kwatankwacin wanda sai ya ƙoshi ya rasa inda zai zuba a cikinsa, zai ce to wa za a ba wannan ragowa. Kaga wannan sadaka ba daidai take da wacce aka yi ta kafin ma ka fara ce ka ce to a ɗai bawa wanda za a bawa sadaka.
Na gafarta malam.
Na'am.
Mutum ne yana da wadata, sai rashin lafiya ta zo masa. Ɗan uwansa ya zo duba shi, sai ke tunanin a rashin lafiyar nan ba zai kai ba. Sai ya ɗauki kyauta ta gida sai ya ba shi. Bayan kwana 2 ya samu lafiya. Sai wani ɗan uwan nasa ya zo akan ya ba shi takardar gidan, sai ya hana shi. Kuma ya ci gaba da karɓar kuɗin hayar gida. Zai iya fasawa ne ko kuma shi zai iya?
A ƙa'idan kyauta, in ka ba da kyauta bai halatta ka koma kanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aidu ila hibatihi kal kalbu yaqi thumma ya'udu ila qai'i. Kaga wannan haramun yake, haramcin munin aikin yake nuna. Saboda in mutum ya ba da kyauta, aslan shi in yayi ma da niyan haka ne yanda ka faɗa cewa dan ya ga zai mutu ne ya bashi kyautar, kaga bai kyauta ba. Shi ita kyauta duk da ana yin ta dan zumunci da abin nan kuma da neman lada, kaga wannan bai ta dan zumunci ba, wa bai yi ta dan Allah ba, to ba haka ya kamata yi ba. To in ya bashi kuma ya ci gaba da rayuwa sai ya bashi abin sa ba. Sai ya ƙoƙari ya je ya canja niyyar sa ba. Mawdu ikhtilaf ulama, ta mutum yayi aiki da wata niyya mara kyau yana iya canja aikin da ni ya dawo da niyyarsa mai kyau. Ko kai wani aiki wanda yake kawai ya zo haka nan ba kai niyansa ba, to sai kawai ka ji cewa a to bari kawai ne niyan alkhairi. Yana iya yiwa haka.
Wani ka ajiye wani abincin ka, wata akuya ta zo ta cinye, ka ce to sadaka. Ka ce ka yi sadaka. Wasu malaman suna ganin ba laifi, kana iya kai, ba dole abu sai ka fare shi da niyya mai kyau ba. In ka fara da niyya mai kyau ma, imani ya zo maka da ba za ka iya canja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana wayan gari bai ci abinci ba, sai zo ya ce na akwai abinci, ya ce babu abinci, to bari ci gaba da azumi. Wasu ka ce a'a, innamal a'malu binniyat, wai tushen farkon aiki ake abin nan. To amma wancan da yafi, saboda akwai abubuwa da dama da mutane abin da ake ce ko Imam al-Ghazali ko Ibn Hazm ya ce talabna al-ilma la lillah fa abal ilmu illa lillah. Da farko da muka fara neman ilimi ba wai dan Allah ba ne ba, amma da ilimin kuma ya shige sai muka ga kuma ai asara ne kana neman ilimi ba dan Allah ba. Sai muka juya zuciyarmu da niyyarmu sai ta koma dan Allah. So ba laifi ba ne in mutum ya yi wani abu ma ya fara shi ba dan Allah ba, imani ya zo masa da wa'azi ya canja niyya sai ya yi istighfari cewa abin da ya fara ɗin nan ba dan Allah ba ma laifi ne ai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Saboda haka idan za ka yi abu kai dan Allah. In shaidan ya ja kai dan wani abu, sai ka canja, kai watsi da wancan abin da kai, ka komar da niyyarka yi dan Allah madaukakin sarki. Babu haqqi sa'il, babin da yake magana akan haƙƙin wanda zai zo ya tambaya ko ya roƙa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun, waɗanda a cikin dukiyarsu akwai wani abu da suka ware na musamman haƙƙi lissa'ili, ga wanda zai zo yi tambaya, wal maharumi, da wanda ma ba zai iya tambaya ba. Wal mahrum al mamnu'ur rizq, wanda baya da abin da zai iya zai arzuta kansa, ko kuma wani dalili ya zo ya hana shi ba zai iya zuwa ya nema ba, baya da lafiya, yana da iyali yana zaune baya da lafiya gida. Ka sani wanda yake fita ma haka ya aka kare, sai an ji an yi gwagwarmaya ko to yana ga wanda kuma baya da lafiya yana zaune a gida bai ma fita ba, kuma yana da waɗanda suke bani babu. Ya ga su ne al-mahrum, al-mahrumuna min al-irtizaq, ba su da damar da za su je su nemi ma arziki ne. Wa aslu tahrim al-man'u, asali shi tahrim an ce kalman tana nufin al-man'u, hanawa. Yuqalu haramahu ata'ahu, ana cewa ya hana wani kyautar da yake bayarwa, ai mana'u, ai ya hana shi. Wa rajulu mahramun lil mar'ati, an ce wannan muharramin mace ne, ai mamnu' min nikahi, wanda aka hana shi aurenta. Wa qala subhanahu wa ta'ala fa qul lahum qawlan maysura. So as-sa'il ɗin nan da duk sauran mutane, wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Shine Allah a gaba ya ce wala taj'al yadaka man so ka gaya musu qawlan maysuran, ay la jafaa fihi, maganan da babu wato cin mutunci ko wawantarwa a cikinta. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد عن عبد الرحمن بن بجيد عن جدته أم بجيد، daga kakarsa Ummu Bujaid, an ce asalin sunanta Hawwa. Wa kanat mimman baya'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tana cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi da taiwa Annabi sallallahu alaihi mubaya'a. Annaha qalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innal miskina la yaqumu ala babi, wani lokacin mabukata sukan zo su tsaya ƙofar gidana, fama ajidu lahu shay'an u'tihi iyya, kuma ni ba ni da abin da zan ɗauka in bashi. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata in lam tajidi shay'an tu'tinahu, idan baki sami abin da zaki bashi ba, tu'tinahu iya, idan baki sami abin da zaki bashi ba, illa dhilfan muhraqan, sai konannen kofato, fadfa'ihi ilaihi fi yadi, ki bashi wannan din.
Malamai suka ce ƙonannen kofato ai ba ya amfani da shi ko? Ba a cin kofato, ba a ci abin da ya zo neman abinci ne. To ce ƙonannen kofato cire shaki a yar. Ce me yasa, me hikiman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka ce yana nuna komai kankantar abu. Larabawa a tsarin maganar su, in suna so su nuna ƙarshen kankantar abu, suna iya faɗan abin da ma baya da amfani ɗin, don su nuna cewa komai kankantarsa. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man bana lillahi masjidan walau mafhasi qatatin, wanda ya gina wa Allah masallaci ko da kwatankwacin gurbin kwancin kaza ne, inda kaza take kwanci. To akwai masallaci kamar wannan? Kaga ko kafan mutum ba ta zauna a ciki ba. To amma ana so a nuna kai matuƙa wajen kankantarsa, komai kankantarsa, bana Allahu lahu baitan fil janna. To shine irin wannan ba. A ce ko da zilfan muhraqan ne, ko nan kofato ne, ko da wannan ne, ko da ba za a yi amfani, amma ana so a nuna komai kankantar abin da kika samu. قال أبو عيسى، أبو عيسى الترمذي يتي: هذا حديث صحيح. Shi hadisi ne ingantacce. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن زيد بن أسلم عن ابن بجيد الأنصاري عن جدته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ردوا السائل, ku amsa wa ko ku bawa, wato amsa wa mai roƙo ko mai bara, walau bi dhilfin muhraqin, ko da da ƙonannen kofato ne. Qawluhu ruddu sa'ila lam yurid bihi radd al-hirman, ba yana nufin cewa a hana shi ba, komar da shi ba. Dole radd ana yana ya ɗaukan ma'anan komar da abu ko? To ba ana nufin, ana nufin amsawa din. Bal arada annahu yarudduhu bi shay'in yuti, ya amsa masa da wani abu ko ya komar da shi da dan wani abu da zai bashi, wa in kalla, ko da abin dan kaɗan ne. Wa huwa ka qawlihi, kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da ya ce, sallim alayya faradattu alai, sallama alayya faradattu alai, yayi min sallama sai na amsa masa. Kaga raddu salam, ay ajabtuhu, na amsa masa. Wa ruya an Husayn bin Ali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lisa'il haqqun wa in jaa ala farasi. Mai roƙo wanda ya zo na gaskiya, mai roƙo na gaskiya da buƙata ta kama shi ya roƙa, yana da haƙƙi ko da kuwa akan doki ya zo. Saboda ta yi wa bukatan tasa bata shafi wannan, dole yana kan doki ko baya kan doki, wani abu ne ya kama shi. وروي عن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذكم بالله فأعيذوه. Wanda ya nemi tsarin ku da Allah, to ku tsari, ku saman masa da tsarin. Wannan abin da yake nufi, ana fassara shi fassara biyu, amma ɗaya tafi ɗaya. Ana fassara ce, man ista'adhakum billahi fa'idhu, wanda ya nemi ku tsare shi saboda Allah, to ku ba shi tsaro din ko? Ya wani ya zo ci da Allah ga wani ya biyo ni, zai ci zalina, zai ƙwace min waya, zai min kaza, zai min kaza, da Allah ku ba, ku kare ni, sai ku zo ku tsaya, ku ba shi kariya ko?
Ba gudu ke. Ba guduwa ke.
Kamar ya ba guduwa?
Waɗanda aka bai wani taimako sai ga mutane sun gudu.
Eh to, in ba za ka yi ba da taimako ba, ba za ku gudu ba. Ai sai in za ka yi yin abu za ka yi tsaye. Idan abin da ya biyo shi din kai ma ya fi ƙarfinka, sai kai ma ka gudu mana, ka ai biyu babu. Sai idan za ku iya kai, za ka iya ba shi taimakon. To wannan ɗaya daga cikin fassarar kenan, kuma ita ce mai rauni. Ɗaya fassarar shine, man ista'adhakum billah, wanda kuka zo za ku yi masa wani abu sai ce ka bari dan Allah, fa'idhuhu, to kakkai masa wannan abin. Wannan kuma tafi rinjaye. Wanda ya zo ko ya nemi za ka yi masa wani abu, ko za ka sai ce don Allah yana neman tsari da wannan abin da za ka yi masa, yana saka Ubangiji maɗaukakin sarki kai tsari da wannan abin da za ka yi masa, to fa'idhu, to ku tabbatar masa da wannan tsarin da ya nemi tsarin wannan abin da za ku yi masa daga wajen Allah, to ku ba shi wannan tsarewa. Yanzu za a daki mutum ko za a yi masa wani abu, sai ya nemi tsari din Daga wajen Allah madaukakin sarki, to kar ku yi masa wannan abin da kuka yi niyyar yi masa. Wa man sa'alakum billahi fa'atu, wanda ya roke ku saboda Allah to ku bashi. Wa man da'akum fa'ajibu, amma wanda kuma ya gayyace ku wani taron sa wani, to in babu sabawa Allah madaukakin sarki a ciki, fa'ajibuhu, ku amsa masa. Wa man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, wanda kuma yayi muku abin alkhairi, yayi muku wani tagomashi, yayi muku wani, fakafi'uhu, to ku saka masa. Duk lokacin da wani ya maka wani abin alkhairi, kai ma ka saka masa, saboda kana da abin da zaka saka masa. Ba an ce in ya kawo maka abu dole ka ɗauki abu ka kai masa ba, saboda in ya kawo maka abu ka ɗauka ka kai masa, kuma watakil kai baka da ƙarfin kai masa. To amma akwai abin da za ka yi wanda yake ka saka masa. Fa in lam tajidu, in baka da abin da zaka bashi, fad'u lahu, kai masa addu'a, hatta ta'lamu an qad kafa'atumu, har sai ka ji cewa kai ma ka saka masa daga wannan abin da ya maka. Duk wanda ya aikata maka alkhairi, kai ta masa addu'a, kai masa addu'a kan kansa, kai masa addu'a wa iyayensa, kai masa addu'a wa zuriyansa gaba ɗaya. Wa ruya an Jabir qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tas'al biwajhi llahi illa aljanna. Kar ka roki komai, kar ka roki komai da zatin Allah, yana ce dan zatin Allah. To kar ka yi wannan ya ce dan zatin Allah in ba aljanna kake nema ba, in ba aljanna kake nema, in ba aljanna za ka roki Allah Maɗaukakin sarki ba. Shi da ake ce ko dai aljanna za ka roki Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ka roƙe shi bi wajhihil karim, ka roƙe shi ya tsare ka daga wuta. To duk ɗaya ne ai, duk ɗaya ne. In ka ce a tsare ka daga wuta, wannan yana nuna ka shiga aljanna, domin wa ma ba'da dunya min darin illa aljannata aw an-nar. Ko dai kana aljanna ko mutum wato ainihin yana can wuta, Allah ya kiyaye. Shi sa kaga waɗanda suke cin aljanna da suka dudduba, duk wanda ba su gani ba aljanna, to sai su ce bari mu je wuta mu gano shi. Duk wanda ba gani aljanna ba to yana wuta, yana wuta, saboda ba wani guri, ba wani sauran guri. In kai tunanin cewa akwai yan Araf ai, yan Araf ai daga ƙarshe udkhulul janna, Allah ta'ala zai ce su za su dai samu jinkiri ne, wanda shi kansa wannan jinkirin tashin hankali ne. Za akwai wanda suke yin addu'a Allah ya ba su arafi, su ko a arafi ne su zauna. In za ka roƙi aljanna ba ma aljanna, ba aljanna kawai ba ma, ka roƙi aljanna firdausi ma ka za su altumullah fasalu la firdausa, ka roƙi Allah firdausi. To ina kai ran roƙon wani araf? So mutum ya roƙi aljanna. To kaga za ka iya roƙon aljanna ko kuma ka nemi tsari daga wuta, saboda girman zatin Allah Maɗaukakin sarki bai kamata a haɗa mutum da shi wajen neman wani abin duniya ko wani abu wanda yake bai da wata daraja ba. Qala al-Hasan inna Allah la yabtali ahla al-bait bis-sa'il. Ubangiji ta'ala wani lokacin yana jarrabar mutanen gida da wanda ya zo roƙo ko bara. Ma huwa min al-insi, ba mutum ba ne ba, wala min al-jinni, ba aljani ba ne, sai me? Mala'ika. Zai zama mala'ika ne. Ba lokacin Annabi sallallahu alaihi ba ya ba da labarin waɗannan da suka zo, waɗanda aka mutane uku ko da al'abras wal aqra wal a'ma ko da aka ba su dukiya, sai mala'ika ya zo ya jarraba su shi, ka gani ina tafiya ina buƙata kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce a kaza ka wannan kuma ya ce ka gani da baka gama yanda nake ba, na fi kama lalacewa. Sai kuma Allah ta'ala ya zo ya ba wannan, je ka can duk abin da kake so ka diba. Ya ce ka riƙe abinka, Allah ya sanya maka albarka cikin dukiyarka, na zo ne in jarrabe ka, dama ni mala'ika ne. To shine Hasan ce Allah yana jarraban mutanen gida da mai roƙo, wanda mai roƙon ba mutum ba ne ba kuma aljani ba ne. Wala qad adraktu aqwaman, ya ce na zo na riski magabata, ya'zimuna ala ahalihim, suna gargaɗi wa iyalansu sosai, suna jaddada musu cewa Allah ya ruddu sa'ilan, kada su tozartar da mai roƙo.
In dai suna da abin da za su bashi, su bashi. In ma ba su babu abin da za su bashi, to su gaya masa magana mai daɗi. Wa qala Hammad bin Salama: kanu yastahibbuna an yaskutu an sa'ili hatta yufraq. Suna yawanci suna son idan mutum ya zo yana maganansa, sai a bar shi har lokacin da ya gama. Wa an Thabit qala: kanat Aisha idha ba'athat bis sadaqa. Nana Aisha ummul mu'minina radiyallahu anha wa an abiha tace, ko kuma ta kasance, idza ba'athat bis sadaqa, in ta ba da sadaka aje a kai ila ahlil bait, zuwa ga wasu wato ainihin magidanta. Yani tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama mai yawan sadaka, mai yawan ba da sadaka. Amma aka ce a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ita tafi ba da sadaka ba. Zainab bintu Jahash ita tafi ba da sadaka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na bar duniya, wacce za ta fara biyo ni, wacce tafi ku tsawon hannu. Har mata Annabi sallallahu alaihi suka ringa gwada tsawon hannunsu su ga wace ce. To kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Zainab ce ta fara rasuwa. Sai a gano abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi kinaya yayi cewa to ita kuma ita tafi ba da sadaka. To sai aka ce daga baya kuma Nana Aisha ita ta maye gurbinta har ta wuce abin da ta yi, da ta zama mai ba da sadaka. Duk abin da aka kawo, mutane sun sani wace wannan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ɗakin sa kuma wacce ya fi so, kyaututtuka da abubuwa ana ta kawo. To ita kuma ko da yaushe ɗauka take tana bayarwa. Shi yasa aka ce watakil ma asalin abin da yasa mata suka fi maza ba da sadaka kenan. A da kenan, a yanzu fa ai kaga ita sadakan fa abin da ake kwatanta da ita, ba da ita din yawan kai, watakil yawan wanda zai ba miliyan 10, miliyan kaza, miliyan kaza, ko zai ce wannan za a lissafa duk a cikin maza ne. Eh, amma kuma waɗanda su da za a ba su waɗannan kuɗaɗen da ya kaga sadaka, za su ba da sadaka da yawa ko? To sai aka ce ai haka aka samo mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga wannan ma an ce mai yawan sadaka, har an sifanta ta da dogon hannunta saboda sadaka. Ga Nana Aisha, sau da yawa za a kawo maganan sadaka, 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 sadaka. Ga bayan Allah da suka zo, na ba ku labarin wata Nafisa da ya ce mata Nafisatul Khairi, Nafisatul Khairi saboda alkhairin sadakanta. Don abin da aka kawo mata a cikin sadaka, mutane ita ma suna yawan kawo mata sadaka, kullum a sadaka take, kullum abin da aka kawo tana ba da sadaka. Shi yasa mutane ma suke ce mata Nafisatul Khairi. Amma wata ran ta sa mai shela ta ce ya je cikin gari ya shelanta san kira, ce duk wanda ya sake ce mata Nafisatul Khairi ba ta yafe ba. Ce me ya faru? Ce wani mutum ya zo mata da sadaka mai yawa, kuɗaɗe masu nauyi sosai, ya yi sallama, ya rufe fuskansa, ya ce gashi a kai wa Nafisatul Khair, ya gani ga almajirai ga mabukata, ya ji sadakan da take, ya ce gashi nan. Ta ce wa zan ce in na kai? Ya ce wanda na bayar saboda shi ya san ni. Ya ba sai kin san kowaye ba. Aka zo aka kawo, ta ce kai kai wannan kuɗi haka nan, waye ya kawo wannan kuɗin? Ta ce wanda ya ce wanda ya bayar dan shi ya san shi, ni ba sai ya faɗi sunansa ba. Ta ce to waɗannan su ne mutanen alkhairi ba. To shine ta ce a je a yi shelan nan kan wanda ya sake ce mata Nafisatul Khairi. Ga mutanen alkhairi nan waɗanda sun yi alkhairi mai yawa, amma ba su so ma a san su waye, sun ce wanda suka bayar saboda shi ya san su, ba su bukatan wani ya san su kuma. Idza ba'athat bis sadaqati ila ahli albayt taqulu lis-sa'il, in ta aika da sadaka zuwa ga wasu mutane sai ta cewa wanda aka ba din, ta ce ihfaz alayya ma yaqulun, in ka kai ka kula da abin da za su ce, abubuwan da za su faɗa waɗanda aka ba wa sadakan. Fa yaji'u fa yaqulu qalu, idan dan aiken ya dawo, fa yaqulu qalu kaza, sai ce cewa suka da na kai musu suka ce kaza kaza, fatarudda alaihim mithla ma qalu, ita ma sai ta yi musu irin addu'an da suka yi mata, ce ai sun ce jazakillahu khairan, jazakillahu anna aljanna, sai su faɗi abin da suka faɗa. Sai ta faɗi ta ma irin ta ce su ma jazahumullahu khairan, jazahumullahu bil janna, kaza kaza, sai ta yi musu irin wannan addu'an ko ƙari ma kai. Fa qila laha ya ummal mu'minina, Sai aka ce mata, yake ummul mu'minin, tab'athina ilaihim bis sadaqa, ki aika musu da sadaka, wa tad'ina lahum bi hadha ad-du'a, kuma ki musu wannan, ki bi su da kuma addu'a 10 da 20. Fa qalat, sai ta ce, inna ma da'aw bihi li afdalu min sadaqati. Wannan addu'an da suka yi, jazaha Allahu bil janna, kaza kaza kaza, ai tafi sadakar tawa da na ba su. Fa ukafi'uhum bima qalu, sai in mazan mai ni ma rama musu da abin da suka yi min na addu'a, hatta takhlusa li sadaqati, har ya zama sadaka ta tana nan dai, kada ya zama na ba su sun bani abin da fiye da abin da na ba su. To ni ma sai in ba su irin wancan din, dan har yanzu ya zama ladan sadaka ta yana na. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adaita wa la yadhillu man walait, تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.